Addini da na zamani yake yawaita mahassada, musamman ma Allah ya haɗa mai da kuɗi. To malam kuma ɗaya ne daga cikin masu kuɗi, amma karfa a tura masa. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Babu ko shakka mun saurari wannan gagarumar lacca. Idan ba uzuri ba, wallahi ba zan so a tsaya ba, saboda imani da yake shigo min, ina ƙara fahimta inda aka sa gaba. Musamman dama ban san hanya sosai ba, na samu wanda zai nuna min hanya, sai godiya Allah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Babu ko shakka ƙasar nan muna cikin bala'o'i kamar yadda malam ya ambata, iri-iri, kala-kala. A cikin kwanakin nan mun san jihar Borno tana daga cikin jihar da Allah ya kawo ibtila'i. Allah ta'ala ya kawo ibtila'i na ambaliyar ruwa. An wayi gari ne kawai kowa ya ga kansa cikin ruwa tsamo-tsamo. Duk wata fitina in ta zo ko wani ibtila'i, to kuma yana zuwa da wani alkhairi. Me alkhairin? Zai maida ku ga Allah. Ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar nan, Dr. Abubakar Kiyari daga Maiduguri, daga jihar Borno, ya fito ya yi bayani na ilimi a matsayinsa na malamin sunna. Ya ce dalilin wannan ambaliyar ruwa, wasu kabari sun buɗe, maimakon a ga wanda aka birne sai ana ganin layoyi da abubuwa na tsafi da shirka. Wasu ma an musu tsafi sun haukace. Dalilin wannan ambaliyar ruwan sai hankalin ya dawo, tsafin Allah ya lalata shi. Wanda wannan bayani dai yayi bayani ne na ilimi jama'a. Kaga abinda malam ya faɗa, wata masifan mu ke jawo ta. Wai mutum wani fa shekara sama da 40 yana haukace, wani ya je ya mai tsafi, ya haɗa shi da bokaye da miyagu. Allah kai mana tsari da miyagu. So bayan wannan malami ya fito ya yi wannan bayani da kuma irin wannan mummunan illa, aka samu wani mara natsuwa cikin malaman ɗariƙa, wani mara natsuwa ya fito yana maganganu marasa kan gado, domin su ake ba kuɗin su yi tsafin. Su ne 'yan a ba mu kuɗi mu jefi wani da yasin. Allah bai saukar da yasin don ka haukata wani ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin masu sharri. Don haka bayanin da aka yi cewa ana mugun tsafe-tsafe a jihar Borno, wallahi ba ƙarya ba ne. Yanzu ma an samu malaman sunna tun daga kan Sheikh Abba Aji, Allah ji kansa, zuwan Sheikh Ja'far, Allah ji kansa, da sauran manyan malaman sunna aka samu saiti. Amma an daɗe ana yin abin da ya saba wa Allah. To Allah yana haƙuri, yana haƙuri, radda ya juyo gare mu jikinmu zai gaya mana. To kuma muna gani jihar Zamfara da aka nemo Alƙur'ani aka ɗebo shi daga cikin masai, ai duk kun gani, jama'a duk sun gani. Allah ya saka mana alkhairi. Wannan masifar kaɗai ta isa ta jefa Zamfara bala'i, domin ittaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina da in ta taso ba ta shafan wanda ya janyo shi kadai. Babu ko shakka malam ya ja hankalinmu sosai, kuma malam ya ba mu wani makami, Allah ya sa kada mu manta da shi. Bi ma'ana duk wanda ya dame mu da zalunci mu haɗa shi da Allah. Haka ne? Malam ya ja hankalinmu, duk wanda ya dame mu da zalunci to addu'a tana nan, kuma Allah yana jin roƙon bawa. Me zai hana maimakon mu zauna wurin mai shayi muna tsegumi, mu zauna inda ba aikin ba muna gulma, mu taru mu ta addu'a mu haɗa shi da Allah. Idan muka haɗa shi da Allah muna sa ran a samu waraka insha Allah ta'ala. Kuma muna iya samun wannan waraka ne ta hanyar gyara halayenmu. Bayan mun haɗa shi da Allah sai mu gyara halayenmu. Daga cikin abin da har yanzu mala ya ƙara jan hankalinmu a kai, akwai cikakken komawa ga Allah ta hanyar gyara laifi, ta hanyar alaƙa da Alƙur'ani, ta hanyar alaƙa da ibada da sauran ayyuka. Jama'a, idan an ji wa'azi a je a kama mai allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. To malam ya ja hankalinmu akan komawa ga Allah ta hanyar addu'a da gyara ainihin ɗabi'u. Daga cikin gaɓoɓin da malam ya yi bayani akan tsohon shugaban ƙasa, shugaban ƙasa Buhari, wanda muka kyautata masa zato, kuma mu tsakani ga Allah muka yi. Allah ya sani na tura mai kuɗi kuma na tsaya na yi bakin yi na, ku shaida ne. Kuma wallahi ni iya abin da na fahimta kenan a wancan lokaci, kuma tsakani ga Allah muka yi, kuma muna sa ran mutanen mu 99.9 domin Allah suka yi. To shi shugaba ne da Allah ya yi shi da rauni yanayin yadda Allah ya yi shi, sai Allah ya sa ya zama mana ibtila'i. Kila lokacin da muke kallonsa.
Ba mu kalle shi a matsayin mutum ba sai a matsayin masumi. To wannan yasa sai Allah ya jarabce mu. Da ya zo maimakon al'amura su kyautatu, to dai wannan masifa da ake ciki, kamar yadda Malam ya bayani, dalilin mulkin Buhari yanzu duk ana girban abin da ya shuka ne. Su kuma wayannan ba mu gyara halinmu ba, nan gaba ne za a girbi nasu. Amma muna fata Allah ya sa mu gyara. So don haka ya zo da abubuwa da yawa. Wallahi daga cikin fitina da muka samu gaba ta mala a lokacin Buhari, sai da aka karɓo irin wannan bashin nan da ake biya da fetur, bashin da ake biya da man fetur. Wato su waɗanda za a biya bashin sun ba mu kuɗi ne na ɗanyen mai. Bi ma'ana duk rana ina cire ganga miliyan 2, ba ni kuɗin ganga miliyan 50 ko miliyan 100, nan gaba kawai zan ta baka ita duk shekara ko duk kullum zan baka ganga kaza, ko ta tashi ko tana yadda take ko ta yi ƙasa, kai dai gangan mai ka sani. Irin wannan an so bashi na gangan mai sai da aka zuga Buhari ya karɓo sau tara, sau tara. Don haka muke cikin mummunan bashi. Masana sun ce yanzu ana bin Najeriya naira tiriliyan 216, tiriliyan 216. Kako wannan matsala ce ba ya kankanuwa ba. Ƙasar da ke budget na ƙasa da tiriliyan 30 ana bin ta tiriliyan 200, wannan mummunan matsala ce. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙwaci Najeriya, Allah ya mana maganin abu. Muna fuskantar zaɓe don an fara kururuwan zaɓen 2027. Kamar yadda muka in na fahimci karatun malam da kyau, ba kaɗai daga shugabannin ba, mu ma hadda mu. Haka ne ko? Yanzu wannan matsala da muke tunkara, idan aka ci gaba a haka, matsalar tsaro ba ta kau ba. A Najeriya muna fama da me? Da mummunan matsalar tsaro da ta mana kaka gida. Idan da wannan gwamnatin za ta yi nasara a kan matsalar tsaro, sai mu ƙara zaɓarta, ko ba haka ba? In ta yi nasara kan matsalar tsaro, in ta iya kawo sauƙin rayuwa, abinci ko ina, taliya ta koma 250 misali ko 200, sai mu iya zaɓarta, ko ba haka ba? A ce daga nan kana iya tafiya Sokoto, Zamfara, Kebbi, Naija, ko ina, baka tsoron kowa, baka tsoron komi sai Allah. Idan aka yi haka sai mutane su zaɓa. Amma idan ba a yi haka ba, akwai matsala. Idan ba a kula da abinci ba, aka fito hanya da za a yi maganin yunwa, akwai me? Akwai matsala. To muna roƙon Allah ta'ala ya ba su iko ainihin su gyara. Sannan an ɗauko ayyuka a arewa. Daga cikin abin da bai mana daɗi ba a wannan gwamnati, man fetur ɗin da aka tono a Bauchi da Gombe. Shin man fetur ɗin ƙarya aka yi ba shi? Idan ƙarya aka yi, a fito a ƙaryata cewa dama ba wani mai, ƙarya aka yi. Idan kuma man nan yana nan, maimakon a yi mana gorin man fetur, mu ma ya kamata a riƙa ɗiban namu, ya zama ba a yi mana gori. Muna ganewa? Amma muna so mu san makoman man fetur ɗin arewa, wanda muka ja kunnen mutanen mu cewa idan wayannan mutanen suka zo, da wuya a ci gaba da maganan man fetur ɗinmu. An ci gaba? Yanzu magana ta me? Kamar dai ba a samu man ba. Daga cikin abin da ya dame mu, hada wani gagarumin aiki da aka ɗauko a jihar Katsina na yin gingime man filin jirgi. Yanzu sai aka dakatar da aikin, aka kwashe kayan aikin. Me yasa? Ka duba hanyar Kaduna Abuja, hanyar da tafi ɗaukan jama'a, amma kullum muna kuka muna ƙyarto, an ce wai sai an ƙara tiriliyan 1 a gyara hanyar. To ba ba da tiriliyan 1 ba, amma an kai tiriliyan 15 wani wuri, 16 a wani wuri, wasu na neman tiriliyan 1 a kyauta rayuwarsu. So da haka abubuwan suna da yawa jama'a. Duk wannan muna roƙon Allah ta'ala ya shigo cikin al'amarin. Jama'a, mukan ɗan ji magana nan da can, musamman yanzu an samu wani irin canjin da ba a taɓa samu ba. Mu a iya sanin mu, mafi yawan waɗanda ake ba riƙon Abuja musulmi ne 'yan arewa. Wannan karan sai aka kawo wanda ba musulmi ba, haka ne? Kuma ya zo ya kunyata mu. Menene ya kunyata mu? Tsakani ga Allah, a fiska ta aiki, yi wa al'umma aiki, tun da ake yin minista, in ka cire El-Rufa'i, ni dai ban ga minista irin Wike ba. Ko da ban son shi, dole in masa adalci, domin shine umarnin Allah. Ko ina ana aiki a garin nan, ba inda Wike baya aiki. Don haka kana iya ƙirga Wike a matsayin mafiya kyawun ministocin da aka yi a Abuja, domin aikin minista Wike na ƙasa da shekara ɗaya Ya fi wanda ya shekara 8 ya wuce, ka iya cewa a banza, don ba mu ga amfanin da ya mana ba na a zo a gani. To amma shi kuma wanda ba musulmi ba, duk yadda kai fa sai ta wani gefe ya ji maka rauni, domin su suna taimakon juna, suna dafa wa juna, suna nuna wa juna soyayya. Daga cikin abin da ake yi, bayani yakan zo mana nan da can, zargi ake yi, amma muna fata za a bincika. Wanda yake aka sa kan abin da ya shafa harkar filaye, wannan karan sai a ɗauko ɗan uwansa wanda ba musulmi ba, mutanen musallamar su ake yi, ana sanin yadda za a yi da su. Kaga irin wannan abun sai ga kamar da wasa, kuma haka yake faruwa a wurare. Zan iya tuna wani ɗan majalisa ɗan jihar Katsina da suka yi bincike akan wata ma'aikaciya a nan Abuja da aka bata wata ma'aikata kakaf ta zuba mutanenta ba kowa a ko'ina, kowace jiha ba ruwanta, mutanenta kawai ta ɗebo 'yan uwanta da dangi ta zuba. Su ba sa jin kunya. Muna gane wannan? Za su yi mana irin wannan, kuma dama ce suka samu. Tambaya shine, lokacin da naku yake yi me ya maku? Eh? Lokacin da naku yake yi me ya maku? Babu abin da aka yi na zuwa gani. Ba a taimaki addini ba, ba a taimaki al'umma ba, sai dai a yi mana bayani cewa wai an mai da kuɗi. Haba malam, ai mai da kuɗi mugunta ce malam. Jama'a muna ganewa? Lokacin da to ai shiru, karatun ba ya an buɗe shi da yawa ba, amma dai ana ji mana ciwo. Kenan kuskure ne mu a ganin mu a ɗauko wanda ba mu ba a bashi wancan wajen, saboda zai ji mana rauni, kuma suna ji mana rauni. Kuma wannan zai zama darasi gare mu a lokacin da kuke ganin abu ba komi ba, ka ɗauka ka ba wanda ba kai ba, jikinka zai gaya maka. Wannan shine fahimtar mu, kuma mu har gobe akan haka muke. Amma in aka zo fiska ta adalci, za mu yi masa adalci a matsayinsa na wanda ya kyauta kuma ya abin da ya dace a wani gefe, wani gefe kuma ya ji mana rauni. Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zaunar da ta lafiya. Daga ƙarshe malam ya magana akan ciwaciwar gwamnoni. Wallahi gwamnoni, kamar yadda malam ya faɗa, ba ƙaramin azabtar da al'umma suke ba a jihohi. Idan ka wuce nan Abuja, ka je jihohi ka ga talauci, ka je jihohi ka ga yadda ake fama da baƙin bala'in talauci. Da haka gwamnoni suna wahalar da mabiya. Muna roƙon Allah ya shirye su in masu shiryuwa ne. Sannan idan aka zo zaɓen local government, mafiya yawa kamar yadda malam yake cewa kuɗin gaba ɗaya gwamna ya riƙe, dama tun farko ba zaɓen ake ba, mutanensa yake ɗebowa ya naɗa. Duk jam'iyyar da ke gwamna a jiha ita ce take cinye zaɓe. Yanzu ina ganin yau muna 16 ko? Ranar 19 ga wata za a yi zaɓen ƙananan hukumomi a jiha ta jihar Kaduna. Jihar Kaduna za a yi zaɓen ƙananan hukumomi. Akwai 'yan takara a PDP, akwai su a APC, akwai su a NNPP da ko'ina. Abinda mu muke fata shine Allah ya sa a yi adalci. Ana yaba wa gwamnan Kaduna, gwamna Uba Sani, akan adalci wurin abin da ya shafi zaɓe. To muna kira gare shi, Allah ya baka ikon adalci. Allah ya sa gwamna ya adalci, a yi zaɓe abin da jama'a suka zaɓa, ko ɗan jam'iyyarka ko ba ɗan jam'iyyarka ba, ya zama an ba wanda ya ci zaɓe domin a zauna lafiya, kuma al'umma a bata ra'ayinta, a bata abin da ta zaɓa. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar nan lafiya, wannan gari Allah ya zaunar da shi lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yan uwa, mun riga mun canye lokaci, a yi haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.